Kun taba gani an kawo mace a kwalin milik, an sassaka ƙwaya, an saka? Kuma in dai imanin gaskiya ne, ai akwati akwati ne. A je a soyo akwatin garwa mana wanda ake yi a Dilimi, a soyo a fenta shi, mai fenti zai yi fenti mai kyau. In ya ga dama a jikin akwati ma zai rubuta sunanki, ya rubuta Safiya. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ƙara aya uku mu tsaya.
قال يا بشرى
Haza gulam. Ƙala sai ya ce, wato yana jan gugan, yana jan gugan, yana jan gugan, sai ya ce, wato bushira, wato kai to farin ciki na, albishir, na tsinci yaro. Wanda suke can bakin, wanda suke zama a ghetto suna dan hutawa a canopy suna hutawa, sai suka ji kuma, a'a, an tsinci yaro daga ɗiban ruwa. To ta ina ne yaron yake? Ana kalle kalle. To sai ce, ai na tsinci yaro. Aka zo da gudu, ana zuwa kawai sai suka ce, "Ah!" Aka ga ba su taba gani yaro irin wannan mai kyau a duniya ba. Idon nan fari sal, bakin nan sitik, bakin nan kamar shi ya kera bakinsa, gashin nan yana kwance lif. Kun ga Kan'aniyun ne, saboda ka annabin Allah ne. Murya ce, wane ne sunanka? Ya ce, sunana Yusuf. Suka ce, Yusuf? Sai suka ce, to sai Malik, shine Malik din. Yana haka, hayya hayya, dama yaran sun laɓe. Sai suka dawo, dama suna so su gane dai abun da burinsu a tafi da wannan. Kawai sai suka zo suka ce, a wannan namu ne. So sai suka kawo abun nan a category. Kun ga idan ka sayi mota, za a rubuta motar nan a dalili kaza ne muka sai da ita, a dalili kaza ne muka fitar da ita. To idan an fitar da bawa, za a sai da bawa, za a rubuta bawan nan akwai ilimi, in kun saye shi kwalitin shi yana da ilimi, zai karantar. Kun gane? In bawan nan mai ƙarfi ne, mai kashi ɗaya ne, wannan zai dinga saran itace, yana ɗaukan itace, abubuwa masu nauyi, bawan zai yi kuɗi. Wannan bawan in aka saye ta, baiwa ne, amma tana tafiya sakatab sakatab. Ba a so a gaban mai gida kina tafiya yadda kika san abin nan kamar langwababben alewa, kina tafiya lakatab. In za ki yi magana ba sai ki ce wai sai ka ci ba ta ce ba, sai ka ga fa ta kawo kunu da alale da meme ta shirya ma baban, wai sai ta manta ruwa. Da ganga sai ka ji baban ya zo ce, a sha kai yau gini ni kika hakan nan, sai dai kuma ban ga cokali ba. Sai ka ji tana zaune ta miƙe kafanta gaba ɗaya, ta miƙe kafanta tana zaune, sai ta ce, ina kike ne? Ki kawo ma babanki cokali. Ita kuma yarinya kuma sai ta zo sai ta danno, aikin mutu ke kam ba kai sa'an mata ba, dan na kawai ka shiga famfo ke huma je ka karan aure. Sai ka ga yarinyar kuma ta je ta ɗauko cokalin, cokalin ma sai ka ga ta riƙe wajen da baban zai sa a baki. Ba a riƙe wajen. In za ki ɗauko cokalin, sai ki ɗauko tissue, sai ki naɗe, sai ki riƙe da shi. Ɗan birni kenan. Sai ki riƙe tissue da cokali, sai ki zo. Sai ka ga ta zo, yarinyar kuma ta zo wajen baban. Baban yana zaune, Allah sarki, maman kuma ta yi dafifi da kafanta. Sai ka ga yarinyar ta zo sakatau sakatau sakatau, a tsaye a tsaye. Sai ta ce, baba, sabuwar yar izala kenan. Sai ta ce, ga cokalin baba. Sai baban, Allah sarki, sai baban kuma sai ya karɓa. Waye ga muku? Zauna a gefe ki ba ma babanki, ki nuna babanki, ki respect, ki ba ma babanki girma. Mu haka addini ya karantar da mu. Wata yarinya kaga mamanta na wata, kaga mamanta tana zaune, amma sai kaga ta zo ta tsaya akan maman sakakkau hakan nan. Wata ma sabuwan balaga ne, za ta tafiya ka tana tafiya da ƙirji. Wa ga mi aka ke tafiya? Ana tafiya ana haka kuma. Ba irin wannan tafiya. Allah ya gafarta mana.